Amma yanzu ga Sheikh Afakallah tare da Mon Kibla FM. Sheikh Afakallah, bismillah.
To, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba a ƴan uwa musulmi, assalamu alaikum rahmatullah. Abinda nake so in ce a nan, baicin uzuri da nake so in bayar sakamakon network da aka samu ɗazu tangarɗa. Yanzu na yi wani hikima, Allah ya sa na samu shigowa. Abinda nake so in ce a nan shine, shi wannan Masussuka fa jahili ne. Jahili ne sosai. Abin da yasa na ce jahili ne shine gardi ne. Gardi ne irin garda wannan wadda babu abin da ya sani in ban da ɓangare ɗaya. Ba wai ya yi karatu ya san wani abu ba ne da har da a ruɗu da maganganunsa. Ni in ba duk ma a ce kar jahilai da gama garin mutane bi shi ba, to ba abun ma a ce za a yi magana a kansa ba ne. Barin wannan da a yi da jahilcin shi kawai. Sabida na farko, babu yadda za a yi ka haramta abu. Ya haramta hadisi da bakin shi, ya ce babu ita, ya ce ƙur'ani ne kawai zalla. To ba abun mamaki ba ne, ai jahilcin shi ne kai ga haka. Na farko, bai san hadisi ba. Ba wani makaranta ko jami'a da zaka ce ga Masussuka ya je ya yi karatu a cikinta, ko ya je ya samu wani qualification ko da na diploma akan hadisi wanda yake gwada cewa Masussuka ya san hadisi. Hadisin manzala sallallahu alaihi yadda malamai suka kakkasa ta, ilimi ce wadda ana zama professor a kansa. Ka san hadisi sahihi, ka san hadisi da'ifi, ka san hadisi hasan, ka san aqsamu da'if, waɗannan duka. Sannan ka haddace alfiyat wadda suke da baiti dubu dubu ɗin nan, ka haddace su, ka san hadisin sosai, kamar yadda irin Sheikh Rijiyar Lemo suka haddace suka kuma karanci hadisin, kamar yadda su Albani, Allah ya ji kansa, suka karanci hadisi, kamar shi irin yadda su Alkasim Hotoro suka karanci hadisi suka san hadisi, kamar yadda Dr. Rabiu Rijiyar Lemo suka karanci hadisi suka san hadisi, da sauran malaman da suka karanci hadisi a Najeriya. Yau idan aka samu Rijiyar Lemo ya fito ya ce hadisi ƙarya ne, to ai an san ya santa, don haka ya isa ya ce hadisi ƙarya ne, ya yi condemning ɗinta ko ya shiga ya fassara ta. Wannan in ya faɗa da a iya yadda. Amma Masussuka bai san hadisi ba, bai karance ta ba, ta yaya zai zo ya haramta ta? Ai Allah ma ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kar ka yadda ka faɗi abin da baka da ilimi a kansa. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kenan a nan yanzu Masussuka bai san, bai aiki da Qur'ani ba, ya shiga abin da bai santa ba, bai san hadisi ba. Ba makaranta guda da zaka je ka ce Masussuka ya je ya karanci hadisi. To kenan yanzu dan ya zo ya haramta ta, ba abun a saurare shi ba ne. Domin a ka'ida ta addinin Musulunci, ko fatawa ne zaka bayar, kar ka ba da fatawa ka haramta ko ka halarta sai kana da ilimin abu.
Kibla FM.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Makka, ai ya zo ya yaƙi shirka. Bai yaƙi shirka din ba sai da ya bibiya ya san mecece shirkan, kuma ya gani a aikace, ya santa sosai, ya yi iliminta, sannan kuma Allah ya umarce shi da ya yaƙe ta. Annabi Ibrahim ya yaƙi shirka, bai yaƙi shirkan ba sai da ya santa. Don haka ba a taɓa yaƙar abu ba a santa ba. Dama al'insanu aduwwu ma jahila, mutum abokin gaban abin da ya sani ne. Wannan ɓangaren hadisi kenan. Da haka Masussuka bayi da wani wajen da zaka ce wai gashi ya je ya zauna ya karanci hadisin ma tukunna. Abin da ya iya, ya ɗosani kan baki ya fassara. Masussuka na da matsala wajen fassara hadisi. Hadisi baya iya fassara ta daidai. Masussuka yana da matsala wajen fassara ayoyin Alkur'ani. Ka bar shi dai da jaye-jayen bakinsa da ke shi gardi ne. Yawwa, amma yana da matsala wajen fassarawa. Masussuka bai san ayoyin Alkur'ani yadda zai fassara su ba. Bai san yadda zai iya fassara su ba. Yana da matsala ta wajen luggan Qur'ani, fassara ta. Akwai wuraren da yake zuwa yake fassara Alkur'ani da yaren bakinsa, yaren Larabci. Wato Qur'ani shi Larabci, akwai larabcin hadisi, akwai larabcin Qur'ani, akwai larabcin magana da baki na communication, akwai kuma larabci na lugga wanda yake rubuce a littattafai su ishiriniya, su ashariyat da ire-irensu. Kowanne in an zo, akwai larabcin shari'a, kamar yadda likita turancin shi daban, in ka samu lauya turancin shi daban, ɓangaren education turancin su daban. To shi kar matsawa yake kowanne ya zo ya dinga wargazawa yana fassarawa da larabcin baki. Da haka Masussuka yana da matsala akan abin da ya shafi abin nan.
Kawai maganan da wani bawan Allah ya yi ɗazu ta fitar da gaskiya. Da mutane suna tashi suna karatu, ba ma za su saurari Masussuka ba, saboda Masussuka jahili ne, jahili ne, bai yi karatu ba. Barna yake, yana shiga yana wargaza ayoyin Alkur'ani. Ka duba yadda yake fassara alkitabu cewa duniya. In banda jahili, wa zai fassara alkitabu da duniya?
Kibla FM.
Kalma ce wanda take ko jahili ya san alkitabu, ko ɗan naziri ya san me ake ce masa alkitabu. Alkitabu littafi ne, amma ya fassara alkitabu da duniya. Ina ya samu wannan kuma? Kuma sa'an nan tufka da warwara da Masussuka yake yi shine yana kawo maganan nahawu a cikin maganarsa, har yana li'irabi. Kai da kace Qur'ani zalla, me ya haɗa ka da nahawu? Nahawu ma wani littafi ne mai zaman kansa. Kenan kai da kace Qur'ani zalla, ya kamata ku sake yin gyaran fuska, ku ce Qur'ani zalla da nahawu. To amma sai kana kawo maganan cewa a'a, akwai wani maganan littafi da nahawu. Sa'annan kuma Masussuka dai ta ɓata wa mutane lokaci ne. Wallahi tallahi duk tambayan da Sheikh Kabiru Gombe ya masa, har ya mutu ba zai iya amsa ba. Wanda ya kirkiro aƙidar ma kansa, shi Muhammadu Marwa, Kirista Muhammadu Marwa da aka kashe shi a Kano, aka zuba gaban nan tokansa a kwalba, gashi a Kano. In dai dawo duniya, shi da ya kirkiro wannan, wallahi tallahi ba zai iya amsa wa'annan tambayoyin da Kabiru Gombe ya yi din ba. Tambayoyin da aka masa akan rakawoyin sallah bai iya kawo su ba, sai ya dinga kawo aqimis salata, aqimis salata, aqimis salata, aqimus salata, aqimus salata, a tsaida sallah, a tsaida sallah, aqimus salata, aqimis salata liduluki shamsi wa aqimus salata wa atu zaka. Wa'annan ayoyin da suka dinga munni tsaida sallah guda 17 da ya dinga kawo su, sai ya ce su ne. Ya da ya ce aqimus salata, ka ce rakawoyin sallah ne? Ana maganar rakawoyin sallah ne, ana magana ne akan rakawoyin sallah. To ya da a yi kalmar aqimus salata ta ɗauki ma'anar rakawoyin sallah ta ina? Kuma kai ya kai ka gano? Tunda Qur'ani zalla ne, ya kamata Masussuka ya ce to ga inda Allah ya ce aqimus salata ɗin nan, wa'annan guda 17 ana nufin wato rakawoyin sallah ne. Ya kamata mu samu ayar da Allah ya ce aqimus salata da na ambata guda 10 a cikin Alkur'ani, ai ana nufin rako'i ne. In kuma ba Allah ne ya faɗa ba, to kai Masussuka kai ka gano. Oh, to kai wa ya ganar da kai? Ya aka ka gano? Kai ne ka gano. Yanzu kenan ka je ka shiga ka yi magana akan abin da Allah bai faɗa ba. Allah ya ce kuma wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka yadda ka faɗi abin da baka da ilimi. Inna sam'a, lalle ji, wal basara wal fu'ada, da ji da gani da zukata, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kuma Allah ya ce wala tasifu bima wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba. Kar ku yadda ku faɗi abin da wato harcen ku ta siffanta muku na ƙarya, ku ce hadha halalun, hadha haramun, litaftaru ala Allah alkadhiba. Ku ce wannan halal ne, ku ce wannan haram ne, ku faɗi abin da Allah bai faɗa ba don ku ƙirƙiri ƙarya wa Allah. Innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihun. Lalle masu kaga wa Allah ƙarya ba za su taɓa rabautuwa ba. Ya kamata Masussuka ka gane wa'annan tambayoyi da aka maka, ka fito ka gaya wa mutane, ba za ka iya amsa su ba. Kama aqimu salata suna nan. Yanzu akwai abubuwan da a cikin Alkur'ani suna nan wanda Allah ya ambace su adadin wa'annan guda 10 ɗin. Shi ma yana nufin raka'o'in Allah kenan? Shi ma yana nufin sa kenan? Shi dai Allah ya ce ku tsaye da sallah, ya sake cewa ku kai tsaye da sallah, ya sake cewa ku tsaye da sallah, ku yi sallah, ku yi sallah. Allah ya ta faɗan wannan. Eh, haka ne. Ya da a yi wa'annan su zamanto su ne adadin raka'o'i? Kuma sannan mu gashi hadisi a farkon Muwaɗɗa wadda Imamu Malik ya rawaito shi. Imam Malik ya rawaito shi. Hadisin Abdullahi dan Umar bin Abdulaziz, wadda gashi nan ya jinkirta sallah, ya ce alam ta'lam anna Jibrila nazala fa salla, thumma salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thumma salla fa salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thumma salla fa salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har sai a farkon Muwaɗɗa babu wuquti sala. Gashi nan an kawo shi, ka shiga Muwaɗɗan ka je ka duba, gashi nan da kake ce ina hadisi. Kuma da kake magana kai Masussuka wai cewa kafin a turo, wato shi da littafi na farko, kafin a haifi shi abin nan Imamu Malik, to ana sallah ko ba a sallah? Ai ba an ce maka shi ya ji daga manzon Allah ba ne, ba kuma ya ce maka shi din ya ga manzon Allah ba ne. A'a, yana maka bayani ne ya ji daga malaminsa, kamar yadda kai ma yanzu an tambaye ka Ina ne ka san ma'anan Qur'ani ko ina Allah ya saukar? Yanzu in dan tambaye Masussuka in ce, to ka kawo wannan, ya aka yi ka san wannan ita ce Qur'anin da Allah ya saukar din? Ya aka yi? Me zaka ce? Ya aka yi ka san wannan littafin ita ce Qur'anin wanda Allah ya saukar din? Masussuka bai sai faɗa ba, sai dai ya ce ya ji daga ma iyayensa, daga sahabbai har kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai hadisin kenan, hadisin kenan. Shi ma Imamu Malik ya je yayi karatu daga malamin shi, daga malamin shi, har kan tabi'ai, har kan sahabbai, har kan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su da haka wannan tuƙa da warwara da Masussuka yake, ya kamata ya ji tsoron Allah, ya fito ya ga mutane, ya sake wa mutane mara su dawo kan sunna da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani, su yi aiki da shi. Wannan tambaya na bata mutane lokaci ne. So da haka abin da nake tsokaci a kansa kenan a gurguje, saboda wani uzurori. Muna fatan Allah ta'ala ya gyara mana, Allah kuma ya dawo da su kan tsari. Jama'an da suke bibiyan irin wannan fitina, da Allah su tashi su yi karatu. In ba ana karatu ba, ba da a gane ba. In ka zauna kawai a matsayinka na dan boko, ba za ka fahimci addini ba. Idan ka zauna kawai a waɗannan halakakkun za su zo su yi ta halakar da kai. In ka zauna a matsayinka kawai ba abin da za ka yi, daga wannan inuwan sai ka koma wannan inuwan, ko kuma kana zuwa majalisin da ana hayaniya, ana lecture da hayaniya, ba kana zuwa ana karatu ana fahimtar da kai addini ba, da aka yi ta afkawa cikin halin irin waɗannan gardawa wayanda ma ba sa azumi tare da mutane, ba sa shan ruwa tare da mutane. Kaji Masussuka ma ya zo yana maganan wai wata kaza ga watan kaza. Shi ma wani wata ne? Ina ne Allah ya ambaci wannan watan? Ina ne Allah ya ambaci wannan wata din? Ai Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran ne fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. To sai ka zo ka kawo sauran watannin. Mu mun san Allah ya ce ya ambaci Ramadana, ya kuma ambaci Zulhijja. Ina Zulqa'ada a Qur'ani? Ya kai kake cewa 1 ga watan Zulqa'ada? Ina Rajab? Ina ne Allah ya ambaci Rajab a Qur'ani? Kuma kana cewa 1 ga watan Rajab. Ina ne aka samu ta? Kai ta kame kame, kai ta kame kame, abinda kawai kai ka riga ka san ƙarya ne, kuma ka san babu, kuma an ganar da kai, kuma ka zo kana ƙoƙarin sai ka kame kame, ya kamo nan, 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 ya rasa inda zai yi. Wala mutane ya kamata ku ji tsoron Allah. Addinin nan amana ne. Ku je ku yi karatu, ku dinga ƙoƙarin bin malaman da suka yi karatu. Yanzu kai ka duba Rijiyar Lemo yanda yake ɗin nan, ka sake maganganunsa ka kama na Masussuka, ka sake maganganun Rijiyar Lemo ka kama na gardi jahili wanda bai iya fasarar Qur'ani ba.
Kibla FM.
Kawai inda mutane da a ce yanzu yanda suka san turanci, suka san grammar, suka san turanci grammatically suka santa, wallahi a ce haka suka san larabci, ba za tsaya suna sauraron wannan gardin ba, wallahi ba za tsaya suna sauraron sa ba. Da a ce mutane sun san turanci yanda suka san turanci suke watsa ta a ko ina, wallahi tallahi da haka suka san larabci, wallahi ba za tsaya suna sauraron Masussuka gardi ba, ba za tsaya suna sauraron wannan gardin mutumin ba. Ya zo yana ƙoƙarin ɓata mutane, yana ɓata aƙida, shi kansa ya riga ya sani. Sai dai da ke kawai muna ganin dama irin wannan akan ɗauki nauyin wasu su zo suna ruɗa addinin musulunci. An yi ƙoƙarin a lalata abin nan, a lalata Ƙur'ani, bai gyaru, bai lalatu ba. An yi ƙoƙarin a canja wasali, bai canji ba. Yahudawa sun yi ƙoƙarin su canja, su ƙara wasu sura, har sun saka wani suratul Muslimun. Shi ba wannan suran da suka saka din ba a gano ba, ai an gano ta, an yi watsi da ita. An yi ƙoƙari a yaƙi mutane akan addinin su, a raba su da ita, duk bai yi ba. To alhamdulillah, yanzu sai suka je suka samo wannan suka saka shi, yana taimaka musu. Amma ai da aka ce za a yi muƙabala da shi, har sun fara magana Yahudawa suna cewa ai da a titse wani malami, suna kawo masa taimako, suna kawo maganganu. Amma akwai malaman da aka ce da a yi muƙabala da su, ai ba a ji an yi magana ba. Da ke su wannan yana musu aiki ne, kuma ya yi daidai da aikin da Kirista suke so, a rusa musu maƙiyinsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a rusa musu ɗaya daga cikin manya-manyan abin da yake riƙe da addininsu, a kau da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, in an musu wannan, an musu aiki. To da haka kaga shi yasa ake ta samun irin wannan problem da wannan musiba da a dinga samu wasu suna kashe kuɗi suna taimakawa don a ɓatar da jahilai, da ke kuma an riga an san musulmai yanzu sun riga sun yi baya wajen fahimtar addinin su. Ka samu Kirista, jahilin Kirista na iya quoting ɗin aya a cikin Bible, amma ka samu musulmi ƙato da shi ya zo bai iya ba. Akwai wani sallah da na je ina zaune na kama bi, sai na ji wani kawai yana jan musalla din, ya na gane ashe jahili ne, wajen da yake cewa gairin maddumi alaihim wala balin. Ni kuma daga ji, wallahi tallahi, wai alhamdulillah dambil alamina Tunda na ji ya dame da irin wannan abun, yayi wani ruku'i ma kaman yana tsaye ne, kaman yana me, sai na ce a'udhu billahi, assalamu alaikum, na fasa sallah dan ma in ba su haushi. Haka ne na fita baya. Sai da aka yi da sallah nake, jama'a ku tashi, ku tashi ku yi karatu, kun je kun karanci boko, duk taron yan boko kuna nan ba ku san addinin ku ba. To kaga irin wannan shi yasa duk wani bala'i sai zo ya kwashi mutum, ya kwashi mutum, ya ga kaman gaskiya ne. So gaskiya nasiha da nake da shi kenan. Allah kuma ya nuna mana lokacin da mu zo mu sake bin maganganu ɗaya bayan ɗaya.
Mun gode maka.
Allah ya saka maka da alheri.
Amin ya Amin, amin, amin.
saka maka.
Mun gode Sheikh Afakallah. Kun ji bayanat ko? Kun ji bayanat? Karatu ya je ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ya ce ba su sa abin da suke ciki ba. Wa abin da ya sa wasu ma suke musu wani kallo kamar sun san abin da suke yi, domin mutane da dama ba su fahimtar yaren Larabci. Amma wani kana fahimtar yaren Larabcin, ba ka dokan shi kamar ya sa abin da yake yi. Wa abin wa matsalan kenan. Shi sa Sheikh Afakallah ya ce wai matasa, al'umma, wasu koya Larabci, su koya Larabci. Za mu doko another call right away. Assalamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Alaikum assalam Mustapha.
Masha Allah, muryan Sheikh Asadus Sunnah kenan. To yau kun shata domin da zunnan Sheikh Afakallah ya sauka, Sheikh Asadus Sunnah kuma ya hau. Sheikh Asadus Sunna, bismillah.
Malam Afakallah ya yi wasu maganganu, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ka san ɗaya daga cikin abin da ake ribata, ake amfana da shi, shine jahilcin al'umman. In ba dan jahilci ba, ba yadda za a yi masussuka ya zo ya maganar malanta, karatu a cikin al'ummar nan, har kuma da gaske wasu su ruɗu su ɗauka cewa malami ne. Zan ba da misalai cikin waɗannan tambayoyin da ya ta ƙoƙarin ya amsa. Farko Mustapha, na fara saurara a farko farko. Wato maganar ƙungiya mutane ba su gane ba, ita wasila ce. In an ce wasila shine tsani. Amma sunnan manzon Allah ita ce gaya, ita ce makwara. Yasa in ka ce ba ka yin kowace ƙungiya, ba ka saba ma Allah ba, ka saba ma kowa. Amma in ka ce ba za ka bi sunnan manzon Allah ba, har Allah ma ka saba mai. A gane wannan. So su mutane lokacin duk da ka zo kana tallata sunnar annabi, sai kaga sun maka hukunci cewa kai ɗan izala ne, ko da ku baka da alaƙa da izalar.
Gaskiya ne.
Ta fuskar kasancewa ka kai ɗan ƙungiyar ne. In dai abin da za ka tallata sunnan manzan Allah ne, to kawai za su ce ɗan izala ne kai.
Gaskiya ne.
Ka fahimci wannan? Shi yasa ka ga suna ta ƙoƙarin sai sun raba maka cewa kana da alaƙa da izala. Musulmi nawa ne suke addinin su a wasu ƙasashe a duniya ba su da alaƙa da izala?
Gaskiya ne.
A matsayin ƙungiya. Yanzu in ka tafi Sudan, suna da ƙungiya mai sura Ansaru Sunna. Wani ɗan can da ke bin Ƙur'ani da sunna bai taɓa sanin ɗan nan ba, ɗan nan ma bai san da na can ba, kuma ko yana addini. In ka taho nan Nijar, suna da ƙungiyoyi guda uku. Akwai Alkitabu wa Sunna ala fahmi salafus salih, akwai Ihya'us Sunna, akwai Ahlus Sunnati wal Jama'a. Sunan ƙungiyoyi ne. So a fahimci wannan, in ka ce ba za ka shiga wata ƙungiya ba, ba na ni ban ganin laifin mutum. Amma duk wanda ya ce ba zai bi sunnan manzon Allah, wallahi yayi laifi, kuma har Allah ma ya saba mai.
Gaskiya ne.
So su daina cakuɗa al'amura suna yamutsa takardu mutafa. Kai ba ƙungiyar izala kake tallata ba, sunnar annabi kake magana a kanta.
Annabi, haka ne.
Sannan akwai wani abu Mustapha, yanzu ko ta fuskar aure, duk wanda ka kalle shi kace mai kai ba dan sunna ba ne, ya zai ji? Eh?
Bai sound right, gaskiya ne.
Saboda tun wajen aure da an kalli mutum an ce wane ba ɗan sunna ba ne ta fuskar aure, ana nufin faɗan da ya zo duniya ta hanyar da bai dace ba fa.
Ni ba na mutum- Eh, bai yaron banza, astagfirullah, haka za su duba shi.
Ka fahimta Musa ba?
Eh, kamar yaron da aka yi lalata ka samu shi, na'am.
Yauwa, ka gani, da an ce wane ɗan sunna ne ta fuskar aure, Ana nufin ɗan da ya zo duniya ta hanyar da ya dace. Da an ce wane ba ɗan sunna ba ne tun wajen aure, to ana nufin fa ɗan da ya zo duniya ta hanyar da bai dace ba.
Na'am.
To ya za ka yadda tun daga wajen aure kai ɗan sunna ne? Shine da ma'anan wanda ya zo duniya ta hanyar da ya dace, sai da uwa da uba suka haɗu, aka bi ƙa'idoji, aka bi karantarwa annabi wajen ɗaura auren aka ɗaura. Sannan kuma a rayuwarka kuma ka ce kai baka yadda ka rayu akan abin da tun a wajen aure ka san shine daidai ba. Ka fahimta?
Very good.
So wannan kenan. Zan ba da misali guda biyu. Mustapha Art, yanzu tun kafin ƙungiyar Izala ta bayyana, kowa ya sani akwai littafin Ahalari, babu gidan da babu Ahalari. Malam mai Ahalari tun a wancan shekarun yake cewa wala yahillu lahu, lokacin da yake magana akan baligi, bai halatta gare shi ba an ya fa'ala fi'ilan, ya aikata kowane irin aiki ne, hatta ya alama hukumar laifi, har sai ya san hukuncin Allah a ciki. Da ya ce sai ya san hukuncin Allah a ciki, kaga sai ya ce wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai. Amma wajen koyi sai malam mai Ahalari ya ce maka wa ya qatadiya, za ka yi koyi na bil muttabi'ina, ga waɗanda suke bi li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. To malam mai Ahalari shi ma dan Izala ne da ya ce abu sunnan manzon Allah. So kaga su suna so su yi maka ɓatanci, ba su san jingina ka da suke zuwa ga sunnar annabi ba, wannan sharaf ne, ɗaukaka ne ɗaya ke.
Babban ɗaukaka ne.
Zan ba da misali.
Na'am.
Zan ba da misali guda biyu cikin tambayoyin da aka mai ayar da ta zo cikin Suratul Nur, aya ta 33. Allah maɗaukakin sarki da ya ce wal yastafifil ladina la yajiduna nikahan, wa'anda ba su samu damar yin aure ba, Allah ya ce su kame hatta yughnihum Allahu min fadlihi, har sai idan Allah ya azurta su daga falalarsa. Sai ya ce walladina yaftaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, wa'anda kuke rubuta masa fansa cikin abin da wato damar ku ta mallaka, bayi kenan. Sai Allah ya ce fakatibuhum in alimtum fihim khaira, ku rubuta musu hanyar da za su fanshi kansu idan kun san cewa a cikin fansan kan nasu akwai alkhairi. Sai Allah ya ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah da ya baku. Sai ya ce wala tukrihu fatiyatikum alal biga, kada ku tilastawa wato abin da ya shafi bayan ku waɗanda suke ƙarƙashin ku, matasan ku, in aradna, wato akan karuwanci, in aradna tahassunan litabtagu ardal hayatid dunya, idan suna so su kare kansu. To nan gurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce wala tukrihu fatayatikum, kada ku wato tilasta musu ‘yan matanku su karuwanci in suna nufin su kare kansu. Ma'ana idan mace ita ce da kanta take so, ba ta so ta faɗa harkar nan, wato sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kar ku tilasta musu. To sai aka yi mai tambaya a nan gurin, ka fahimta Musafa? To yana so ne in kai zuwa ga wani abu da aka yi masa tambaya akan wannan a ƙarƙashin ita wannan wato ayar. Akwai abin da nake so in kai zuwa gare shi. Wannan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa da ya ce wala tukrihu fatayatikum, yana nufin ima'akum, bayi, kamar yadda na faɗa. Ka lura? To Allah da ya ce kada ku tilasta wa bayan ku su yi zina idan suna nufin su kare kansu. To in ba sa nufin su kare kansu, ana iya barin su su yi zinar? Ita ce tambayar da aka yi a gurin. To da ya zo sai ya ce nan gurin saboda akwai abin da malamai suke ce masa wato manduki, akwai mafhumi. Wannan mandukin da mafhumi ba yadda za a yi sai ka koma ƙawa'id na malamai da suka ajiye ƙarƙashin Ƙur'ani da Sunna. Allah abin da ya ce wala tukrihu, kada ku tilasta wa bayan ku su yi zina in suna nufin su kare kansu, kar ku tilasta musu su yi zina. Amma in ba sa nufin su kare kansu, kenan ana iya barin su su yi zina? Ka fahimta? To sai masussuka sai ya zo ya ce wai nan gurin in ɗin nan, sai ya ce wai in ce al-mukhaffafa min as-saqila wasu muhadamiru sha'an mahazu. Na rantse da girman Allah, nan gurin jahilci yayi. Ka gane, Malam Mustafa?
Na'am, da kyau.
Shi da wanda suke da alaka da ilimi sun san abin da nake faɗa. In ɗin da ya ce ba ta sharaɗi ba ce a nan gurin, in ce ta sharaɗi. Kuma duk wanda ke musu ya zo a ba'ayar tun daga farko hannan a zo a yi li'irabin ta a nahawance. Ni kuma na rantse da Allah, in wannan in ɗin ba ta sharaɗi ba ce, ya ce in ce almukaffafa mana saƙila, ta fuskar li'irabi ta tabbata cewa in ce almukaffafa mana saƙila, na rantse da Allah ni ma zan zama ɗan ƙalaƙa. In ce ta sharaɗi, saboda abin da ya nuna maka cewa jahili ne, ya zo yana fassara Ƙur'ani ko kayan aikin fassarar Ƙur'anin bai da shi, tunda amsa zai bayar ga wani abu da aka mai tahaddi, aka ƙalubalance shi, ya kamata a ce sai ya shirya kafin ya bada amsar. Domin shi ya ɗauka cewa in ci almukaffafa min saƙila wasu muhadamiru shani, ya ɗauka cewa wala tukrihu fatiyatukum alal biga in aradana da ma'anan innahu aradna, ba haka ba ne, domin aradna fi'ilun mudari'un ne. Wannan nunun din nunun nusuwa ce ta mata wacce ta shiga fi'ilun mudari, ga kuma in. To sai ya ce wai in ce almukaffafa min saqila. Na rantsi da girman Allah, nan gurin jahilci yayi. In kuma ya ce yana musu, ko wani zai wakilce shi ya ce abin da ya faɗa a nan gurin, ya ce in ce almukaffafa min saqila. Yanzu bari ba da misali, watakila in almukaffafa min saqila a fahimci abin da nake faɗa, waɗanda suke da alaƙa da ilimi. Masafat, mun san akwai inna a larabci wacce take zuwa don ƙarfafa zance. Sannan ha'un ta damiri tana haɗuwa da ita wakilin suna, kamar in ce innahu, kaga ga inna lalle, hu kaga ga shi ko. To wannan innahu ɗin, inna ita ce harfu nasbin wa taukidin, da haka kaga mushaddada ce, ita ce wato wacce ake kira haka. To a larabci akan iya share shaddar sai ta zamanto mukaffafa, ba ta da nauyi. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon Allah: huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Kaga sai ya ce wa in kanu. Kaga nan in din, in baka sani ba za ka ɗauka ta sharaɗi ce, amma ba sharaɗi ba ce. In ci al-mukaffafa wacce aka khaffafa ta min saqila, sunanta da wannan wakilin sunan sai aka shafe su. Takadirin maganar ba Allah ya ce wa in kanu ba, to asali wa innahu, lalle yadda al'amarin yake, kanu, ita al'ummar Laraba sun kasance lafi dalalin mubin, kafin Allah ya aiko annabi suna cikin bata mabayyani. Ka lura? To sai ya ɗauka in ɗin a nan gurin ita ma irin wannan ce, in aradna da ma'anan innahu aradna. To wannan maganar da ya faɗa a nan gurin jahilci, ya koma ya je ya karatu. Billahi allazi ya hau Qur'ani yana fassarawa da sunan malanta, na rantsi da Allah bai da kayan aiki na fassara Qur'ani. Da haka mu muna faɗa mai wannan in ɗin ta sharaɗi ce. Aradna kuma nan gurin fi'ilun mudari'un ne mansubun bi an. Ta ina? Saboda a nan gurin akwai nunun nusuwa da ta shiga fi'ilun mudari'in. Domin suwaye ake faɗa? Ai bayi mata ne da Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum, kakku tilastawa bayan ku mata alal biga su je su zina, in aradda, wannan nunun din nunun nusuwa ce, in suna nufin tahassunan su kame kansu, litabtagu ardal hayatid dunya. To nan gurin kuma sai ya je ya nemo jawabin sharɗi na in ɗin. Karatu ne yana buƙatar sai ya zo mun koya mai shi, shi ko malaminsa. So kaga nan gurin jahilci na ɗaya kenan, Malam Mustapha, tunda ai cewa ya zai ba da amsa. So muna faɗa mai in ɗin ta sharaɗi ce, ba almukaffafa min saqila ba ce. Sannan aradna fi'ilun mudari'un ne, wannan nunun ɗin nunun nisuwa ce, saboda haka har yanzu tana nan a matsayin in ta sharaɗi. Amsar da ake buƙatar ya bayar, Allah ya ce wala tukrihu, kakku tilasta wa matanku, wato bayi, wala tukrihu fatiyatukum alal biga'i, su je su yi zina, in aradna tahassunan, in suna nufin su kare kansu.
Idan ba sa nufin su kare kansu, ana iya tilasta su su je su zina? Ita ce tambayar da aka yi. To garin ba da amsa, da yake bai san sharaɗin ba, kuma ya zai takadiri na jawabu sharɗi, sai ya ce in ɗin ba ta sharaɗi ba ce, in ce almukaffafa min saƙila. To ya koma makaranta, in ce ta sharaɗi ba almukaffafa min saƙila ba ce. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, Mustapha, da aka tambaye shi akan cewa yanzu ana gayyata sa maulidi kuma yana zuwa da sunan san annabi, ana buƙatar ya kawo ayar da ta ce ga ran da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da bai da wannan ayar, idan aka cire sunan annabi da ma'anan Muhammad, ba fa inda za a samu sunan mahaifiyar annabi Aminatu da sunan mahaifin annabi Abdullahi inda cikin Qur'ani. Ko akwai?
Babu, ba shi nan.
Babu. Saboda haka yanzu duk wani mutum da zai ce sunan annabi ba mahaifinsa Abdullahi, to kana da ikon ka ce ƙarya ne a mazhabarsu. In an tambaya mai, sai a ce a kawo ayar da ta ce sunan annabi mahaifinsa Abdullahi, sannan a kawo ayar da ta ce sunan mahaifiyar annabi Aminatu, a kawo wannan ayar. Ba yana cikin abin da yasa ya ce ƙarya ne, ba ai wani Husaini ba ma, ya ce haɗa rigima ne kawai. Shi ma malamin sa ɗan gungu ba ya faɗa ba, ya ce a Hassan da Husaini, ya ce waɗannan sunaye asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Ya ce in ka ce akwai wani mutum Husaini, ka kawo ayar da ta ambaci Husaini jikan annabi, ka kawo ayar da ta ambace shi. Haka bai faɗa fa malamin shi ɗan gungu fa.
Ya rusa shiyanci.
To da ka gani?
Shi da shi.
To da ya zo kan wannan ayar.
Na'am.
Yau ka gani? Da ya zo kan wannan ayar da aka tambaye shi ya faɗi sunan yaushe aka haifi annabi. Kaga yanzu duk musulmi sun san cewa ga ranar Litinin aka haifi manzon Allah. Wayannan ma rana ne kawai aka yi saɓani, amma an san watan Rabi'in al-Awwal nawa ga wata, nan ne aka yi saɓani. Kuma hikimar Allah da ke ciki wajen rashin ayyana haƙiƙanin ranar kaza ga watan kaza, saboda sanda ɗan adam ya zo duniya, duk duniya in ba Allah da ya halicce shi ba wanda ya san me zai zama nan gaba. Sai Allah. Amma kaga ai an yadda a watan Rabi'in al-Awwal ne, sannan kuma a ranar Litinin aka haifi annabi. Shi an tambaye shi yana azumi, ya faɗi ga dalili. Da ya zo kan wannan ayan sai ya ce to ai kun rubuta ko a cikin littattafanku kun ce annabi ya yi shekara 40 kafin a ƙara a fara aiko shi. To sai ya jawo wannan ayan, Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan annabi ya zo yana karanta musu ayoyin mu bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wa inda ba sa fatan haɗuwa da mu sukan kalli manzon Allah su ce masa i'ti bi qur'anin ghairi hadha aw baddilhu, ka zo mana da wani qur'anin wanda ba wannan ba, ko kuma wannan din a caccanza shi. Allah sai ya ce kul, ka ce ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, bai yiwa in canja abin da aka min wahayi daga wajen kaina, in attabi illa ma yuha ilayya. To daga cikin jahilcin sai ai ba ai ma annabi wahayin komai ba sai Qur'ani. Shi kuma Allah cewa yi ma kuma siga ce ta umumi, tana ɗaukar komai da komai. In kana so ka gane in attabi ma yuha ilayya, sai ka koma Allah ya ce wa annabi wa anzalallahu alaykal kitabu wal hikma, shine ma yuha ilayya din. Sannan duk inda za a kawo maganan Qur'ani, ba a taɓa maganan Qur'ani ba babu maganar annabi a gurin. In kuma akwai wannan ayar a kawo. Nan ba ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya ba, yanzu ba ga ma yuha ga ilayya ba. Wa kai wahayin Qur'anin? Ba ga an yi maganan Qur'ani ga annabi ba? To faɗa min yadda za a raba Qur'ani da sunnan manzon Allah. Ayar da ke gaba sai Allah ya ce kulka ce musu lausha Allahu, da Allah bai ga dama ba, ma talautuhu alaikum, da ban zo na karanta muku Qur'anin nan ba. Kaga tilawarsa, wala adrakum bi, da ban sanar da ku shi ba. Allah sai ya ce faqad labistu fikum umran min qabl, ai na zauna cikin ku shekaru da yawa. Kaga shinin Qur'ani cewa annabi ya zauna shekaru da yawa kafin a fara mai wahayi. Dalla Mustafa, waye zai faɗa maka shekara nawa annabi kafin a fara mai wahayi?
Qur'ani zalla baka ganewa.
Shi dai Qur'ani ya ce laqad labistu fikum umran min qablihi. Ai na zauna cikin ku shekaru kafin Allah ya fara min wahayi.
Aka ce afala taqilun, shin ba ku da hankali? Yanzu shi Masussuka ya yadda annabi ya zauna kafin a fara mai wahayi shekara kaza, shekaru. To yanzu wa zai faɗi shekara nawa annabi ya zauna kafin a fara mai wahayi? Hadisan da suka ce ƙarya ne, su suka ce shekara 40 annabi ya zauna kafin a fara mai wahayi.
Hadisan. Gaskiya ne.
Ka lura?
Gaskiya ne.
To da hankali da ya kamata ya fahimci akwai alaƙa tsakanin Ƙur'ani da hadisi. Ya dai yadda annabi ya zauna kafin a fara mai wahayi da nassin Ƙur'ani. Allah ya ce laqad labistu fikum umran min qablihi, na zauna cikin ku shekaru kafin Allah ya fara saukan min da Ƙur'anin nan, in zo in karantar da ku shi, in karantar da ku abin da ma'anar Ƙur'ani ya kunsa. To shekara nawa annabi ya zauna kafin a fara mai wahayi?
Ke da hadisai.
Kaga kiyaye tarihin annabi daga ran da aka haife shi har zuwa lokacin da Allah ya aiko shi, shekara 40. Yadda da wannan shine yadda da karantawa, yadda da sunnan manzon Allah.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Fact, haka ne.
In kuma ya ce bai yadda ba, ta wannan hanyar ne a wannan shekara 40 ɗin kafin Allah ya fara aiko shi aka samu sunan mahaifinsa Abdullahi, aka samu sunan mahaifiyarsa Aminatu, aka samu ya auri na Khadija, aka samu ya auri wanci, aka samu ya auri wanci, aka samu ya haifi wanci, aka cikin ƴaƴansa maza da mata. Saboda haka yanzu kaga su a wannan aƙidar tasu ta Kala Kato. Yanzu shi kaga shi da yake fassara Qur'ani a ce masa Yahaya Ibrahim, amma annabin da ya zo da Qur'ani in an bi ta tashi da an ce Muhammad sai dai a yi shiru, ba a san kuma Muhammadu ɗanwa ba. Ko kuwa?
Gaskiya ne.
Shi fa ba shi aka aiko da Ƙur'anin ba, amma an san sunansa Yahaya Ibrahim. Amma annabin da aka aiko da Ƙur'ani kawai sunansa Muhammad ɗanwa ba a sani ba. To ya za a yi addini haka? Shi yanzu yana iya ba da tarihi ya ce matansa kaza, ‘ya'yansa kaza. Amma annabin da aka aiko da Ƙur'ani, idan aka ce tsurar Ƙur'ani za a bi, ba za fa a san matan annabin nawa ba, ‘ya'yan annabin nawa, nawa ne maza, nawa ne mata, ba za a sani ba. Sannan da wahayi ya fara sauka shekara nawa annabi a Makka, ba Ƙur'ani ba ne zai faɗa maka wannan. Amma dai Ƙur'ani ya yarda cewa annabi ya zauna a Makka, sannan annabi ya bar Makka ya tafi Madina. To shekara nawa yayi wahayi na sauka a Makka? Shekara nawa yayi wahayi na sauka a Madina? Sannan yaushe annabi ya koma zuwa ga Allah? Kaga duk musulmi na buƙatar wannan. To wannan amsar da yake ganin kaman ya ba da ita bata bayi ba wallahi. Ya dawo sai ya faɗa mana Muhammad ɗan gidan wa? Ɗan wa? Eh?
Akwai aiki.
Muhammad ɗanwa, shi Yahaya ɗan Ibrahim, shi kuma annabin da ya zo da Ƙur'ani ɗanwa? Sannan in yana zuwa maulidi yanzu yana nufin hadisan da ake karanta a wajen maulidi na sifar annabi, ga yadda annabi yake, shi ba ga kaza ba, shi ba kaza ba, shi ba kaza ba. Yanzu wayannan hadisan duk ya yarda da su a gurin maulidi, shi yasa yake zuwa. Ai kowa ya san cewa in an tafi wajen maulidi, masu maulidi suna cewa bari su karanto tarihin annabi ne. Ba wanda suke yi ba kenan. To tarihin annabin a ranar to tarihin annabin a cikin Qur'ani suke karanto shi ko a wajen Qur'ani da sifar annabi da za su bayar. A wajen maulidin zaka ga akwai wanda zai zo aikin ma da zai yi shine ya karanta abin da ya shafi dabbobin da annabi ya hau. Annabi ya amfani da dabba nau'i kaza, ya amfani da dabba nau'i kaza, ya amfani da dabba nau'i kaza a ciki. To duk yana nufin cewa wannan a Qur'ani yake ko a'a ya rena musu wayo yayi.
A shek yayi magana wurin hadara Ta kwashe shi wurin, hadara ta girgiza wurin, ya tashi yi magana wurin.
Yadda zai ɗibi jama'a su.
Dole ya yi shiru. Ka gane?
Saboda haka kaga wannan renin hankali ne, wannan renin wayo ne.
Na'am.
Saboda haka wannan tambayar da aka mai aka ce maulidi da yake zuwa ya kawo hujjar sa Qur'ani, ba tambaya zai ba kuma ya bayani. Sannan kar ya manta ya sa ka'ida, ya ce duk tambayar da aka mai Da ya yi an tambaye shi kawai abin da ya kamata a tambaye shi ya jawo aya. Haka ya faɗa. A tambaye shi ya tafi ya yi zagaye-zagaye ya ce a'a kaza. Kaga shi ma yanzu yana nashi bayanin, amma ya ce ba su yadda da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda haka ni ina ƙara faɗa, Mustapha, magana ta ƙarshe, rako'in sallah da ya kawo aqimus salata wa aqimus salata. Yanzu a cikin Qur'ani, Mustapha, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annabi ya haƙuri waje ya kai kusan guda 19. Allah yana ce manzon Allah ya haƙuri. Yanzu misali mu ɗauki faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa annabi wattabi ma yuha ilayka wasbir. Kaga ka ba abin da aka yi maka wahayi, kai haƙuri hatta ya hukuma Allah wa huwa khairul hakimin. Wuri na ɗaya kenan ko? Sannan Allah ya ƙara cewa annabi tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada. Sai ya ce masa fasbir, kai haƙuri. Na uku Allah ya ce masa wasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Waje na huɗu ya ce masa wasbir wa ma sabaruka illa billahi wala tahzan alaihim wala taku fi daqin mimma yamkurun. Waje na biyar ya ce masa wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum, har zuwa ƙarshen ayar. Sannan ya ce masa fasbir ala ma yaquluna, i haƙuri akan abin da suke faɗa maka. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana al-layli fasabbi wa atrafan nahari la'allaka tarda. Sannan ya sake ce masa waje na takwas fasbir inna wa'adallahi haqqun wala yastakhifannaka alladhina la yu'minun. Waje na takwas ya ce masa, ya ce ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar, ya ce wasbir ala ma asabaka, ya haƙuri. Waje na tara isbir ala ma yaqulun, suratu Sad, ya haƙuri akan abin da suke faɗa maka, wadhkur abdana Dawud al aidi innahu awwab. Sannan fasbir inna wa'adallahi haqqun wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika. Waje na 10 fasbir inna wa'adallahi haqqun fa imma nuriyannaka ba'da alladhina iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina yurja'un. Sannan waje na 12 akwai fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, akwai fasbir ala ma yaquluna, suratu Qaf, kaga 13. Sannan wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, suratu Tur, 14. Fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut idh nada huwa makdhum, kaga 15. Fasbir sabran jamila, 16. Wasbir ala ma yaquluna wa hajirhum hajaran jamila, kaga 17. Fasbir li hukmi rabbika wala tuti minhum athiman aw kafura, kaga guri 18. To yanzu tunda ya kafa hujja da Allah ya ce wa annabi ya ba da umarnin sallah sau 18, sai ce su ne adadin raka'o'i. To shi kuma haƙuri da Allah ya ce annabi yi, shi ma adadin raka'o'i ne, tunda guri 18 Allah yana cewa wasbir wasbir. Eh, adadin raka'o'i ne. Sannan wannan tun in dai an ɗauki wannan ka'idar tasu, to musaba za mu koma ne duk umarnin da Allah ya ba a Ƙur'ani ya ce ai abu kaza, to da mun ga adadin da Allah ya ba da umarnin ya ce ai wannan abin, to sai mu ɗauka cewa to yanzu adadin shi ma ya zama adadin kaza ne Allah ke nufi ai. Yanzu ba gashi Allah yana cewa annabi ya haƙuri ba a waje guda wajen 18. To haƙurin za a yi shi ne lokutan sallah guda 18. Adadin raka'o'i yake nufi ko me yake nufi in wannan ka'ida za a ɗauka? To Mustapha, mun taɓa yin ƙalubale a nan gurin. Muka ce asali ita kalmar raka'a da suke faɗa da raka'o'i ba su faɗe ta ba fa sai da suka yarda da hadisi fa. Ita a riƙe da kyau, abin da fa ya zo cikin Ƙur'ani shine ruku'u ba raka'a ba. Ka gane, Mustapha?
Na'am.
Ya zo ma yana rigima ya ce wai adadin raka'o'i ne wa'annan ayoyin. To ƙarya yake, yadda da hadisi ne ya sa ma ya ce raka'o'i. Domin raka'a ɗaya, raka'a, raka'o'i da Hausa kenan. Na rantse da girman Allah, duk Ƙur'ani babu kalmar raka'a. Kalmar raka'a a sunnar annabi ta zo. Ina ƙalubalanta in akwai ɗan da ya isa, in dai a wannan Ƙur'anin da Allah ya saukar na mai sura 114 inda kalmar raka'a ta zo, wallahi ka sanar da su kafin ma a tafi maganan adadin raka'o'in sallar.
Kalmar raka'a ma babu ita a Qur'ani sai dai a hadisi. Kuma na yi ilani, duk wanda ya kawo kalmar raka'a a Qur'ani, na rantsi da Allah zan zama ɗan ƙalaƙatu.
Kalman kawai.
Kalmar raka'a, eh, raka'a, kaga muna da raka'a. Akwai bambanci tsakanin ruku'u da raka'a. Kaga ar-raka'a ɗaya, ar-raka'at raka'o'i, ba haka yake faɗa ba? To maganar raka'a fa da raka'o'i magana ce ta hadisi. Bai faɗi wannan kalmar ba sai da ya yadda da abin da ya zo cikin hadisi, sannan ma ya ƙalubalanci mutane. So kalmar raka'a, a fahimci wannan, asali ba ma magana ba ce ta Ƙur'ani, magana ce ta sunnar Annabi, magana ce ta hadisi. Kuma ka sa shi a matsayin topic cewa kana ƙalubalantar 'yan Kala Kato da Allah suna kana so a cikin Ƙur'ani a zo a kawo kalmar raka'a, kaga yadda za a ƙare.
Kalima.
To ya za su rena ma mutane wayo? Kalmar da ka zo kake janyo ayoyi ka ce wai adadin raka'o'in sallah kenan, alhali ita kalmar raka'an ma babu ita a Ƙur'ani sai a hadisi. In akwai kalmar raka'an, to da Allah ko da daddaren nan muna ƙalubalantar wani ya kawo. Magana ta ƙarshe da za a yi, Mustapha, dan musulmi su gane, wallahi ba za a yi addini da Ƙur'ani ba ba sunnan manzon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Hajji da ya zo maganan ibada, daga ciki sai ya ce, yanzu ɗan uwa yake ta bada misali. Ai shi manzon Allah da Allah ya bada umarni a Ƙur'ani ya ce wa qimus salata, ai bai buƙatar sai ya sake faɗa mana abinda Allah ya faɗa a cikin Ƙur'ani ya isa. Yanzu sai ya aiki da umarnin ya ɗabbaƙa a aikace ya za a yi sallah. Ba Allah ya riga ba da umarni ba? Kuma adadin raka'o'in nan Annabi ya yi su a aikace, shi ne dalilin da ya sa ya ce waɗanda suke bayansa sallu kama ra'aytumuni usalli. Kuma akwai adadin raka'o'in nan da suke cewa wai babu, shi yana nufin wai sai idan an ba da umarni da sigar da shi yake nufi. Alhalin ma in ka zo ka tambayi mutum siga nawa ne yanzu ake ba da umarni da su a Larabci, wallahi bai sani. Mutumin da bai bambance tsakanin in al-mukaffafa min as-saqila ba da nunun niswa da in ash-shartiyya wata fi'ilin mudari nunun niswa ke shiga, shi zai zo ya zamanto ya ce yana kalubalantar duk duniya. Mu yanzu magana ta ƙarshe, Mustapha, dan ka gane haka, Allah subhanahu wa ta'ala kawai abin da ya ce mana thumma liyaqdu tafathahum wa liyufu nuzurahum, sai ya ce wal yatawafu, idan an je su yi tawafi bil baitil atiq, a ɗakin Allah. Mustapha Dala, idan za a yi tawafin nan, wa zai faɗa maka ta dama za ka fara ko ta hagu?
Rasulullah.
Sannan tawafin nan shi Allah kawai abin da ya ce wal yatawafu, ku yi tawafi, to guda nawa za a yi? In na je ɗawafin nan, gashi dai umarni a Ƙur'ani Allah ya ce wal yatawafu, ku yi tawafi bil baitil atiq, a ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu ɗawafin idan na je, ta dama zan fara ɗawafin ko ta hagu? Sannan guda nawa zan yi? Eh?
Kuma za ka sa takalmi ko dai za ka yi tafiya ne ba takalmi?
Sannan wajen da yake haɗe da cakuɗar maza da mata.
Na'am.
Yaya za a yi? Me hukuncin cakuɗuwar maza da mata a wannan gurin? Eh? Sannan ita Safa da Marwa, Allah maɗaukakin sarki abinda kawai ya ce inna safa wal marwata min sha'airillahi, sai ya ce faman hajjal baita wa itamara, duk mutumin da ya ziyarci ɗakin Allah ko in fala junaha alaihi an yattawafa bihima, babu laifi yana yin ɗawafi gare su. To ita in Kaba gewaya ta ake yi, ita kuma Safa da Marwa su ma gewaya su ake yi. Sannan idan an je wajen Safa shi kuma guda nawa za a yi, kuma ya za a yi? Duka muna buƙata a mana bayani.
Kai, amsoshin nan Sheikh ba su zuwa. Tambayoyin da kuke yin garuka ba amsawa, amma sha zuwa cewa amsa, an amsa shi ka je ka duba kuma wani abu da ba ke yi ba amsoshi.
Ka gani?
Kaga Allah ya haɗa su can, ya ce wal yatawafu, sai ya ce inna safa wal marwa min faman hajjal baita fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Asalin tawafi shine kewaye abu ka zagayo. Ita Kaba tawafinta ake a zagayo. To ita Safa da Marwa idan an je ita ma tawafi za a yi a kewayo ta kamar yadda ake kewayo Ka'aba, alhali kuma tsarin Safa daban, tsarin ɗakin Ka'aba daban. In sun yadda cewa sa'ayi ma za a yi, to sa'ayin guda nawa za a yi? Sannan daga ina za a fara, ina ne ƙarshen inda za a kai ƙarshe? Eh, kuma in mutum ya isa, in ya je aikin hajji, ai ana fita ranar 8 ga wata daga Mina, daga cikin Makka a tafi Mina. Musabar ai ana sa ihrami maza ko?
Na'am.
Dan Allah mutum ya ce ba zai sa ihramin ba, haka zai tafi, dan bai ga a Qur'ani inda aka ce a sa wannan ihramin ba, ya ga yadda can za su yi da shi, da sunan alhaji ne shi ya je aikin hajji, ya ga yadda za su yi da shi. Saboda haka wallahi bai yiwa musulmi ya bauta ma Allah da Qur'ani kaɗai ba tare da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Impossible.
Bai taɓa yiwa. Yawa, in kuma sun ce yana yiwa, to yanzu ga daga cikin waɗannan Allah ya ce kawal ya tawafu, a yi ɗawafi. To ɗawafin nan idan an je ɗakin Allah ta dama za a fara musulmi ko ta hagu? Sannan nawa za a yi? In dai al'ummar musulmi ba ta buƙatar bayanin annabi a nan gurin, ai rashin ba da amsa ne ba yadda zai je fassara laqad labistum fi kitabillahi, kun zauna a cikin duniya ila yawmil ba'asi, bayan ba haka abin fassaran yake ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Muna nan kyam akan karantawan manzon Allah, kuma mun wadatu da Qur'ani, kuma mun wadatu da karantawan manzon Allah, kuma mun yadda cewa ba yadda za a yi musulmi ya bauta ma Allah a in ba haka ba. To me amfanin ma Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi shekara 23 a aikata da bayani da kuma yana fassara Qur'anin? Eh, me amfanin haka? Eh, yanzu kawai abin da Allah ya faɗa a Qur'ani kawai sai ya ce wala qad nasarakumullahu bi Badrin, Allah ya taimake ku a Badar, wa antum azilla, alhali lokacin kuna yan kaɗan. Eh, Mustafa, ina ne Badar? Me ya faru a Badar? Annabi ya je Badar ɗin nan ko bai je ba? Da ya tashi zai tafi da sahabbai nawa ya tafi? Nawa aka kashe a can? Nawa suka dawo? Nawa aka kashe a ɓangaren kafirai? Ko kuwa haka kawai shikenan daga cewa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla, shikenan ba wani abu da ya faru? A maka bayanin ga adadin da annabi ya tafi da su, ga adadin kafiran da aka ci karo da su. Ni na je na taka har inda aka yi yaƙin Badar ɗin nan, naji inda aka yi yaƙin Badar ɗin nan, da inda aka kashe mutanen da aka kashe, da rijiyar da aka zuba su, da makabartar da sahabban da suka ji yaƙin Badar ɗin nan suka mutu, da sunayensa da komai, wane dan wane, wane dan wane, gashi nan a rubuce, din na gani. To wannan kuma sai wani ya zo ya ce ƙarya ne ba a yi ba.
Gashi nan.
Ai akwai abubuwa da yawa da suna karantawa. Ka gani? Yanzu a ɗan Fodiyo a Najeriya, ai da mu da su, a wanda duk ke rayuwa yanzu a Najeriya ya san cewa wallahi bai riski wani mutum ɗan Fodiyo ba. Amma ya rayu a Najeriya, ya rubuta littattafai da komai da komai. Sai in ce ɗan Fodiyo ya ce ko ya yi kaza ko ya kaza, sai wani ce ƙarya ne, sai na kawo ayar da ta ce an yi wani mutum ɗan Fodiyo a Najeriya. Lala yanzu wanda zan ce ɗan Fodiyo ya yi kaza ko ya yi kaza, ga littafin shi, ko ya yi kaza, tarihi ya tabbatar da abin ya faru a nan Najeriya, sai ce sai na kawo mai ayar da ta tabbatar da wannan. Wannan mahaukaci ne ko ba mahaukaci ba ne? To in ɗan Fodiyo da bai wuce shekara 200 da wani abu ba bai iya mu ƙarya ta samu shi, to wayancan sahabban duk da aka yi da sunayensu da waye, ya za mu zo mu ƙarya ta samu wasu mu ce ƙarya ne ba a yi ba saboda babu sunayensu rubuta a cikin Ƙur'ani? Eh, ya ƙoƙi nawa annabi ya tafi, ya ƙoƙi nawa annabi ya tura bai je da kanshi ba. Kaga duk musulmi na buƙatar sanin wannan.
Allah ya faɗi cewa yawma Hunainin, kawai ranar Hunaini, idza a'jabatkum kasratkum falan tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. To ranar Hunaini me ya faru? A ina ne Hunainin nan? Ina ne? Allah ya faɗi cewa laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'atil usrati min ba'di ma kada yazugu, lokacin da suka fita a yanayi na tsanani, Allah ya faɗa da kanshi. Ina ne inda sahabbai suka fita a yanayi mai wahala da tsanani? Tabuka suka je. Tafiya ce daga cikin garin Madina zuwa aje a dawo ya kai kilomita 1800 musaba. To sai in ce maka abin da Allah ya ce fi sa'atul usra, gashi a rubuta a hadisi Tabuka ne, sai ka ce billahi lazi ƙarya ne, ba wani wuri Tabuka dan Allah bai ambace shi a Qur'ani ba. Ta ina ma wannan abin zai yi? Eh, kuma wasu guraren fa da Qur'anin nan yayi ishara, annabi yayi abin nan a aikace fa, suna nan fa har yanzu fa, Mustafa. Shi yasa ba za ka taɓa samun wanda ke rayuwa cikin Makka ba ko Madina inda Allah ya aiko annabi da Qur'ani, wani na da wannan aƙidar cewa bai yarda da kuma sai Qur'anin, bayan ya san ga inda annabi ya rayu, ga asar ɗin annabi. Kana taka wani gurin da ƙafarka, kana taka wani gurin da ƙafarka, kana jin cewa nan gurin da nake takawa da ƙafata da gaske manzon Allah ya taka gurin nan. Ya za su yarda da wannan aƙidar? Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin, amin, amin ya rab. Mun gode ƙwarai da wannan strong kuma tambayoyi sha ke zo yau. Tambayoyi na ciki. Wai a zo a bada amsoshin nan. Amma matsalan babu amsan da za a bayar. Domin wannan abin nan ba adalci ciki. Domin ana tambaya, tambayan ga duka ba amsawa, aka fito kuma shi a zo an sarrafa kawo answers nan, shi a zo ana ce wai wani menene, wani abu dole, wani abu dole, ba wani magana dai daban ake yi.